Asuba, abin da ya fi yawa ga aikin manzo Allah, yana yin ta da wuri bi ghalasin. Bare ko mun yi wannan karatun a Bulugul Maram. Ya fi yin ta da wuri akan jinkirta ta. Ita kuma me yasa? Saboda an fi so a tsawaita karatu a ciki. To idan ba a yi ta da wuri, an fito da wuri ba, za a iya tsawaita karatun ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, abin da aka fi so, ami za mu zo ma a cikin risala, ana so ka karanta sura mai aya 60 a sallah asuba. To in baka fito da wuri ba kuma karatun za a yi shi sosai, ai ba za wannan abin ba zai yi ba. Duk da dai ba wai wajibi ba ne, haka aka fi so. Shi sa manzo Allah ya fi yin ta da duku duku. Malamai suka faɗi hikimar yin da duku duku, hikima wajen biyu suka fi faɗa, duk da akwai hikimomi da yawa. Na farko suka ce saboda a tsawaita karatun. Na biyu kuma suka ce manzo Allah yana yin ta da duku duku ne dan a yi maza a idar, saboda mata suna halarta ta, su maza su koma ma ba za a gane su ba, saboda da duhu, su maza ma su koma. Wallahu a'lam. Alaikum salam. Na'am, tambaya guda uku. Na'am. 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 Na'am.
Sallar magariba idan an yi ta, wannan jinkirin da ake.
Na'am.
Tambaya ta.
To ko in fara amsa ta ɗayan kafin ka gano ta biyu. Tambayar farkon game da ke tambaya cewar za ga wasu an yi kiran sallar magariba suna tashi kuma su yi nafila kafin a tada sallar. Eh, za ga yanzu ana yi, duk da akwai malaman da suka tafi akan cewar za a iya yin wannan nafilar. Bari ma ya zo akan cewar wasu ba'are daga wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi, an yi kiran sallar magariba su yi nafila kafin a yi sallar magariba. To amma mu a mazhabin Imam Malik ba za a yi ba. Eh, mu imami ya tafi akan ba za a yi ba. Hujja akan me yasa Imam Malik ya tafi ba za a yi ba, abu guda biyu. Na farko, sallar magariba lokaci ne da ita takaitacce, da rana ta faɗi lokacin ta yayi. To da lokacin ta yayi, ba abin da ake nema a kanka sai ita magariba. Ya ana neman farilla a kanka zaka tsaya yin nafila? Yace idan ka mutu kana cikin yin nafila fa baka da uzurin da zaka ga Allah ka je baka yi magariba ba. Wa ya ce kai nafila a lokacin? Ai magariba ake nema a kanka. Ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah bai taɓa yi ba, ba taɓa ruwaito annabi an kiran magariba yayi nafila kafin a yi magariba ba, taɓa yi ba. Amma dai an faɗi sahabbai wasu suna yi, ya gansu kuma bai ce musu kasi ba. Amma mu mazhaba Imam Malik ba za a yi ba, muna kan mazhaban kuwa.
Sallar magariba, wasu sun sallar magariba.
Na.
Sai ka ga an yi nafila raka'a ɗaya, biyu, raka'a biyu ko huɗu.
Na.
Sai a ɗauka sai a ɗora sallar isha.
Na.
Sai kuma ya
A ai gashi an faɗi lokacin sallar isha, gashi ya faɗi lokacin sallar isha, gaibu bata shafa'i. In shafa'i ya ɓuya ga su gama nafilfilin, wataƙila raka farko bakar zai karanta a nafila ko ta bi Ali Imrana. An ko lokaci bai ba, to gashi dai kowa ya kansa hukunci. Shi dai sallar isha ba za a yi ta ba sai shafa'i ya ɓuya. Malaman da suka yi tajriba suka gwada sun ce shafa'i ba yadda za ta yi ya ɓuya bayan an yi magariba sai bayan awa ɗaya. In ba samu wani awa ɗaya ba, lokaci bai ba. Aka yi lokaci ko sallah bai ba. Inna salata kana alal mu'minina kitaban maquta. Na.
Tsayin su ya yi minti 15.
A wannan dai ba ruwa na da wannan. Na faɗi karatu ga yadda yake. Yawwa. Na. Na'am. Sahu daga bayan liman, wato sahu daga bayan liman ta yadda ya kamata ya tafi, idan liman ya tsaya, in shi biyu ne da shi da wanda zai yi masa jagorancin sallar, to ya tsaya a daman liman. A daman liman. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi min sha Bulugul Maram, Abdullahi bin Abbas, kwana nafila da farilla duk ɗaya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce wata ya kwana a wajen khalarsa, ƴar uwar mahaifiyarsa Maimuna, ya ce ya ga manzon Allah ya tashi cikin dare zai yi alola ya tara sallah. Yace ni ma na tashi na zo na yi sallah, na yi alola, na zo zan bi sallah, na tsaya a hagunsa, ya kamo kaina ya dada ni damansa. To a dama ke tsaya. Idan sun huce biyu, ba mutum ɗaya ba ne, to za su sa limamin nasu a tsakiya. Ma'ana ba za su zo bayan liman, liman ya zama na inda za a turo liman zai taɓa kafaɗar wannan ne da wannan, ba su karkata ga dama ba, ba su karkata ga hagu ba. To haka daga nan sau kuma zai fara buɗe sahun farko, liman da yana tsakiya, saboda ana cewar tawassudu bi imamikum, ku sa limamin ku a tsakiya. Idan wannan sahun na farko ya gama cika kenan, kaga sahun farko suna bayan liman, da an zo za a iya ƙara shi kuma ta ko ina, ta nan a ƙara ko ta nan a ƙara, duk wanda ya samu a ƙara a zo ya cika. Idan ya gama cika, za a ɗauko sahu na biyu, zai ɗauko daga can ne ya yo nan, Wannan tambayar tana da muhimmanci saboda suna kuskure, sai su ce ai daga nan za su ɗauka su can. Sun ɗauka daga dama ne sun yi hagu. Shi ko hikimar shari'a ɗauko daga hagun a yi dama, saboda daman liman ne nan. Ba a ɗauko daga nan ba ne ai nan, a za a ɗauko saboda liman ai ta nan ɗinsa aka fara ɗauka aka yi can. Saboda kan za a ɗauko wancan, shi sa shari'a saɓanin hankali. Mutum ya ce zai auna shari'a da hankalinsa zai ɓata ne ya ɓatar. Ka je wajen malamai ka ciri karatu kawai. Haka yake. An fahimta? Wallahu a'lam. Na'am? A ƙara bayani? Shine liman yana tsaye. Kaga za a fara da damansa, mutum ɗaya zai fara nan damansa ya tafi sahun gaba na farko, za su yiwo baya su sa liman a tsakiya ya ƙaru ko ta ina. Idan za a faro sahu na biyu na bayan liman, ba za su ce za su ɗauko daga nan dama su hagu, a daga nan hagu za su ɗauko shi su dama.
Wannan matsalar
Eh, ana samun kuskure ƙwarai kuwa, kuma mutane ba su tambaya, kuma kowa yana yin abin ne yadda ya ga dama, ba sa tambayar malamai su je da abin. Na'am. Alaikum salam.
Sai ni tambaya ta, shin gaskiya ne akwai wasu mala'iku da Allah ya keɓance su uku, su ban da su a mutuwa? Kowa zai mutu amma su ban da su su uku.
Na'am.
Kuma har ana cewa akwai hadisi ma wanda ya kawo haka.
To shine tambayar? A wannan ban sani ba. Ban san wasu mala'iku da aka ce an keɓance ba za su mutu ba. To balantana a ce akwai hadisi, ni ban taɓa jin hadisi ba, ban taɓa gani ba. Illa iyaka akwai hadisi da ya inganta ɗin, kuma hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar Allah zai tura mala'ikan mutuwa, duk za a yi ta tura shi, hadisi yana da tsawo, ya je ya ɗauko ran Jibrilu na Mika'ilu na kowa, ya zo daga shi sai zatul bari. Allah ya ce waye saura? Mala'ikan mutuwa ya ce wannan kaskacaccen bawan nan da yake gabanka, ce mut ya malakul maut. To wannan akwai shi, sai a kwatanta da wancan ɗin da ban san shi ba. Na mata na na
Bayan da ake wajen da wata nafila da mutum zai iya yi, kamar misali wanda ke ya ce
Na a bayan an yi rakatan alfajir ba wata nafila da za a yi kuma babu, bai ma halatta ba a yi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce la salata ba'da alfajr hatta tudla shamsu, wannan bayan sallar asuba ne ba. Babu wata nafila da za a yi bayan alfajir ya keto banda rakatan alfajir, babu. Babu wata nafila da za a yi. Ai in mutum ya taho masallaci ma, wannan sallolin guda biyu sun ɗauke masa a tahiyatul masjidi. Ta sun ɗauke masa, ba sai ya tahiyatul masjid ba. Ko tahiyatul masjid sunna ce, ba wai wajibi ba ne. Da mutum zai zo ya shigo masallaci lokacin da nafila ta halatta, ya zauna ma bai yi tahiyatul masjid ba, wannan da zai kama shi da wannan abu. In yayi tahiyatul masjid yana da lada, amma bai ba wanda zai kama shi, shari'a ba ta kama shi da laifin bai yi tahiyatul masjid ba. Ana so da yayi, amma balantana salatul rakatan alfajr, idan mutum ya yi rakatan alfajrin sa a gida, bai yi masallaci ya yi ta ba, bai zo a masallaci ba, da ya shigo masallaci zauna zai jira liman, babu wata sallah ba. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram. Babu wata nafila bayan rakatan alfajr in ba sallah asuba ba, babu wata nafila, babu. Na'am.
Za a ga wasu an shigo cikin masallaci amma mutum ya yi tahiyatul masjid yana Da an yi asalatu, an yi kiran asalatu, Sai ana tashi ana nafila bayan yi asalatu.
Na. Sai kuma a tashi. Ko bayan an, to ina jin a bayan an yi as-salatin nan, wannan rakatan alfajarin suke yi. Kyakkyawan zaton da za a yi musu kenan, saboda kafin a kiran as-salatun ai nafila ta halatta. Nafila ta halatta, saboda haka mutum ya fito, misali ana yin as-salatu ƙarfe 5:30, sai ya fito tun 5, shikenan yana da iko ya ta nafilfilinsa. Amma ana kiran as-salatu to ba wata nafila kuma sai rakatan alfajr. Yawa, da an yi as-salatu su biyun nan kadai su za a yi, ba wata nafila da za a yi. Sai dai bayan an gama bayan yayi rakatan alfajr ne tashi na wata nafila kuma wannan ba zai yi ba.
Mu da mafi yawa ni daga gida nake.
Shikenan in ka shigo kai zaman ka a masallaci, sai liman ya zo ku yi sallah. Ba wanda ya ce dole sai ka zo masallaci ka yi rakatan alfajr. A ba haka aka yi ba. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Matafi wajen sallar
Na'am.
zai iya haɗa misali da cikin da ta kusa sallar isha'i?
Ya hada dama matafi zai yi haka mana. Ai mun yi wannan makaratun a wajen jam'in sallah, shine ma na faɗa magariba da isha ana yin jam'i, amma a halin tafiya shi mai tafiya mai uzuri ne. Eh, mai uzuri ne wannan faɗi lokacin ta dai ai mazaunin gida ga san da zai sallarsa, amma hukuncin mai tafiya daban. Za mu zo shi ma yayi babi babu salatul musafiri, za mu zo da za a ji wannan. Na'am.
Yawanci mata za su yi sallah sukan haɗa sa safa
Na'am.
Na jikin kafa su, eh. Asali a su ce za su sa safa din ba a ruwaito wai ana sa safa a wancan lokacin baya ba haka domin, amma dan sun sa safar ba laifi, saboda yanzu ga wasu ana tambaye suna faɗin cewar idan suka yi ruku'u ko suka yi sujada, zanin su yana ɗagowa har a dinga ganin ƙaurin su. To shi ko nan al'aura ne. To in sun sa safar dan ka a ga wannan ya kyau, ya kamata su cewa ne. Amma a sani kafan mace can tafin kafa ta ba al'aura ba, shi wannan bin ya fito a sallah ba komai, amma dai daman ta sa abin da zai lulluɓe har kafar ta gaba ɗaya, shi haka shari'a ta ce. Na wajen kabara, eh, mata, eh, za su iya daga hannu, za su iya daga hannu. Dama daga hannu sallah kuma dama daga hannun nan sunna ne, illa iyaka in zai fito da wani abu na jikinsu suka bar daga hannun, shikenan ya kyau, ya mafi kyau, saboda garin kar su je garin neman gira a rasa ido, garin daga hannun a samu sunna kuma su zo abin da zai bata musu sallah. Domin daga hannun ai sunna ne, ba wai wajibi ba ne. Ko kai namiji in kai sallah baka daga hannun ba, ba za a ce baka da sallah ba ko ka zo da wani abu da ya bata ma sallah. A ka bar dai sunna ta manzo Allah wanda yake yi. Wallahu a'lam. Za mu ci na
Ko da kabbara harama shi daga hannun nan bai zama.
Daga hannu, a daga hannu ba wajibi ba ne. Eh, kabbarar harama ce wajibi, amma daga hannu domin ita ba wajibi ba ne, sunna ne.
Duk da haka wasu za ga in sun tashi da an ce za a yi amma za ga mutum ya haka.
Na. Na. Eh. Ya daga iya nan, eh, ya muna na, amma dai ba a ce sallar ta ɓaci ba. Amma bi ya arwaito duk daga annabi ya daga hannunsa sun kai har zuwa uzunaihi, sun kai har zuwa kunne, kuma ya daga har zuwa sadri, kirjinsa. Wannan haka shikenan.
Wannan bai haka.
Ko ma bai daga ba an ce ba komai, bare ma ya dan daga din. A to shine ko so kake in bata ma sallar ne ba? Ni ko ba ga ban zan bata sallar wani ba. To za mu.